Madina tana cikin wannan da'ira tasu. So suke su mallaki kabarin Annabi alaihi salatu wasalam. Nan gaba idan yanayi ya bayu, su buɗe kabarinsa su nuna shi a duniya. Tsaya ma in gaya ma, tsaya ma in gaya ma zancen, ga zancen ma. In bacci kake yi akan batun Gabas ta Tsakiya, kana mun shari, to ka tashi ka buɗe kanka, ka girgiza fahimtarka, ka ajiye maganar fahimtar a Sunni da fahimtar Shi'a, ka ajiye, Musulunci ake magana. Kaga wannan ya shafi kowa, kuma wannan zai jawo Allah ba ya sa duniya ta tashi gaba ɗaya. In dai suka ce za su wannan, to duniya za ta tashi gaba ɗaya. Shi ne fa manufarsu, su mallaki kabarin, saboda sun taɓa gwadawa a zamanin, ina jin Faisal ne ma suka gwada, hasar suka zo ɗaki bangon na Aisha ta ƙasa suna huda, suka yi tunnel, aka gano su, aka fifile musu kai. Su kullum abin da suke so, suna tsananta bincike akan Annabi alaihi salatu wasalam. Ka gane? So da haka wannan Isra'ila Kubra da suke so su yi, wallahi akwai maganar su mallaki kabarin Annabi. Idan dama ta bayu a wajen su, su ce za su buɗe kabarin a gan shi. Mun fi son mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma su ganin da suke so su yi masa, alal misali, ko kuma suke nufi rikicin Gabas ta Tsakiya ba za a daina ba. Kullum ina so musulmi mu buɗe tunaninmu, mu fahimci me ake nufi da Gabas ta Tsakiya. Annabi alaihi salatu wassalam, sanda yayi mi'raji a sama, mala'ika Jibril ya nuna masa wasu koguna manya a duniya muhimmai. Sai Annabi ya ga ashe ta inda suke bulbulowa daga aljanna ne. Koguna ne guda biyu, ɗaya kogin Nilu na Misra kenan, ɗaya kuma kogin Firetu na Iraki. Annabi ya ce na ga inda suke bulbulowa a aljanna, kogin Nilu da kogin Firetu. Sai Jibril ya ce min abin da yasa aka nuna maka inda waɗannan koguna suke bulbulowa, tsakanin waɗannan koguna, kogin Nilu da kogin Firetu, a nan Musulunci zai girma ya haɓaka ya bunƙasa a duniya. Tsakanin waɗannan koguna a duniya, a nan Musulunci zai girma ya bunƙasa ya haɓaka imama duk duniya ma. Amma nan ne tushen Musulunci, ka gane ko? Tsakanin kogin Nilu da Firetu, ƙasa da take tsakanin nan, a nan Musulunci zai samu wannan ɗaukakar. Su kuma Yahudawa sai suka zo suka ce su ma tsakanin kogin Nilu da Firetu nan Allah ya basu, saboda haka dole su Isra'ila Kubra. A shine rigimar, shine rigimar. Kaga mu abin da saƙon da Annabi ya gaya mana cewa nan a nan Musulunci zai girma, zai ɗaukaka, zai mamaye duniya. Su kuma suka zo suka ce su kuma nan Allah ya ba su ƙasar su ce tsakanin kogin Nilu da Firetu, saboda haka za su yi mamaya, za su yi abin da ake cewa Greater Israel. To wallahi ina gaya mana, wannan masifar ba wai kadai ma musulmi za ta shafa ba, ba Larabawa ba, wallahi duk duniya gaba ɗaya. In gaya maka a taƙaice abin da za su yi a Isra'il Kubra: sun ɗauko maciji, sun yi wato map da'ira daga kogin Nilu har suka taho suka shiga Makka, Madina, suka mamaye Iran, suka shiga suka mamaye Iraki da Syria da Jordan da Turkiya, suka dawo da jelan macijin ta haɗe da kogin Nilu. Sun ce nan ne wai Allah ya basu, so da haka nan ne za su mamaye su da shi cikin Isra'ila. Laraba sun zo sun mamaye musu wurare. To bayan gaya maka ma, bayan maganar su mamaye a yankin Larabawa, abin da suke so su yi, wanda kowa ya shiga taitayinsa kuma kowa ya san abin da yake yi, a daina maganar ɓangaren addini, kowa ya san abin da yake yi. Abin da suke so su yi, shazali, so suke yi Madina tana cikin wannan da'ira tasu. So suke su mallaki kabarin Annabi alaihi salatu wasalam. Nan gaba idan yanayi ya bayu, su buɗe kabarinsa su nuna shi a duniya. Tsaya ma in gaya ma, tsaya ma in gaya ma zancen, ga zancen ma, ga zancen. So da duk wanda yake wani yake bacci ya farka. In bacci kake yi akan batun Gabas ta Tsakiya, kana mun shari, to ka tashi ka buɗe kanka, ka girgiza fahimtarka, ka ajiye maganar fahimtar a Sunni da fahimtar Shi'a, ka ajiye, Musulunci ake magana. Abin da suke so su kenan, su mallaki kabarin Annabi, nan gaba su buɗe kabarin su nuna Annabi a gan shi a duniya. Haka suke so su. Kaga wannan ya shafi kowa, kuma wannan zai jawo Allah ba ya sa duniya ta tashi gaba ɗaya. In dai suka ce za su wannan, to duniya za ta tashi gaba ɗaya. Shi ne fa manufarsu, su mallaki kabarin, saboda sun taɓa gwadawa a zamanin, ina jin Faisal ne ma suka gwada, hasar suka zo ɗaki bangon na Aisha ta ƙasa suna huda, suka yi tunnel, aka gano su, aka fifile musu kai, aka gano su, aka fifile musu kai. So suke walalai sun buɗe kabarin Annabi an gan shi.
Shi ne kawai.
Shine burinsu, shine burinsu.
To amma
Da aka yi fada a Syria, faɗan nan da ya wuce na shekaru 2 da suka wuce a Syria, ai akwai ɗan uwan Sayyidina Ali da aka jefa bam a kabarinsa, kabarin ya fashe, Jafar bin Abi Talib, wanda ya yi shahada a yaƙin a wannan yaƙin Mauta.
Wanda Annabi ya tura su yaƙin Rum, a nan ya shahada, da shi da Abdullahi dan Rawaha, da shi Zaid bin Haris, da kuma shi Jafar bin Abi Talib. A nan wannan yaƙin Allah ya isa aka yi musu shahada. Dama Annabi ya gaya musu alaihi salatu wasalam cewa za a yi musu shahada. Ta wannan yaƙin suka shahada. To shi Jafar bin Abi Talib an binne shi a wajen, tunda shine wanda aka sare ma hannaye. Ha Annabi yake cewa wato ranar alkiyama zai tashi da fukafukan zinare a cikin aljanna da hannayen da aka sare masa. Mahallin shahid anan shine da kabarinsa ya fashe a Syria, an je kabarin, wato inda aka yi man rauni, aka yi masa shahada, jini ne yake bulbulowa kaman famfo, kaman famfo. Mutane suka je suna shafewa, suna shafewa, ba zai daina a Eh, saboda ai an masa shahada.
Wannan shekaru masu tarin.
Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Ai suna raye ne, saboda haka jini na gudana a jikin su, shahidai. To mahallin shahada nan, su sun kutsa, Yahuda suna son su je su ɗibi jinin, su je su yi gwajin DNA ɗin Jafar bin Abi Talib. Ka samu da suke so su gani? Ayan suka ga DNA ɗin sa na irin na Annabi ne. Ai duk jinin su ɗaya, ka gane ko? Shawa ne, Banu Hashim. So da irin DNA ɗin sa wata irin DNA ɗin Annabi ne. So da suka kutsa, amma gwamnatin Syria ta hana. Ka gane? Su kullum abin da suke so, suna tsananta bincike akan Annabi alaihi salatu wasalam.
To.
Ka gane? So da haka wannan Isra'ila Kubra da suke so su yi, wallahi akwai maganar su mallaci kabarin Annabi. Idan dama ta bayu a wajen su, su ce za su buɗe kabarin a gan shi. Mun fi son mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma su ganin da suke so su yi masa, alal misali, gani ne wato da kyakkyawan manufa ko kuma suke nufi? Amma dai ga abin da suke nufi: su mallaki kabarin Annabi, su buɗe kabarin su su gan shi.
Wannan ya kamata ya hankaltar da Laraba cewa Yahudawa ƙiyayyar da suke wa ma'aiki ba wai suna yi ne don komai ba, a'a, sun gamsu da shi, sun yadda zai zo, amma dai kawai takaicinsu ba a cikinsu ba ne kawai.
Ba ai Laraba kaɗai ba, duk musulmi. Shi yasa nake son hankalin mai da jikinmu, hankalin mai da jikinmu. Annabi fa ake so aiwa. Idan an yi Isra'ila Kubra nan, Annabi ake so fa a tozarta. Shine magana ta gaskiya kurum. Saboda haka musulmi ya daina wani magana kungiyanci ko bangaranci, yi magana kishin addinin sa. Shi yasa Gabas ta Tsakiya tana da muhimmanci musulmi ya karance ta domin ba da gudunmuwarsa, domin kare addininsa, domin gyara aƙidarsa, domin sanin makomarsa.
Wato Iran ita ta karɓe aikin da su ragowar Laraba na yankin suka kasa.
A to adama Allah ya faɗa, wa in tatawallaw, in kun juya baya, yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Zai kawo wasu mutanen ba ku ba, ba kuma su zama irin ku ba. Kuma su dama ba Laraba ba ne. Kuma wannan aya ana gaya Larabawa ne, kuma su ba Larabawa ba ne, Farsi ne dama. Yaren Farsi ne, yaren Fashiya. Idan mun ce Fashiya, daula ce, ƙatuwar daula ce wacce a cikinta da aka fi da China da India da Rasha duk da Duk da daular Farisa ce.
A cikinta.
Sannan capital ɗinta, babban birninta shine Susa, wanda a yau shine Tehran. Sannan mutanen nan da ka gani na daular Farisa sun samu asali ne daga Rasha. Sun to daga kudancin Rasha shekara 1000 kafin a haifi Annabi Isa dan Maryama.
To wato akwai alaƙar jini, shi sa har yanzu da ake gwabza nan Rasha take tare da Iran har yanzu ba wani abu.
Asalin Farisawa 'yan Rasha ne.
To
Shekara 1000 kan haifi Annabi Isa suka yi hijira, ka gane, daga Rasha, kudancin Rasha, kusa da wani waje da ake cewa Black Sea, suka taho suka zo nan suka zauna. To da suka zauna a nan suka kafa daula mai ƙarfi. Daula ta ta yi ƙarfi domin ta kusan ma mai duniya a lokacin. Da daula ta ta yi ƙarfi har suka yi sarakuna masu ƙarfi. Kwanaki a wancan bayanin ne maka bayanin sarakunan irin su Zazas, irin su Artaxerxes, irin su Darius, irin su Cyrus, duk sarakunan Iran ne, sarakunan a Farisa, sarakuna ne masu ƙarfin tsiya. Kuma ɗayan gaya maka wani abu da Darius, ma'ana a Cyrus the Great na biyu, ya yi wa a ita su Bani Isra'ila a shekara ta 539. Akwai wani sarki mai ƙarfin tsiya, Bukutu Nasar. Bukutu Nasar ana ce masa da Turanci a King Nebuchadnezzar. Shi ne shugaban ina? Shugaban Babila. Allah ma ya bada misalin sa Qur'ani, amma ba a ambaci sunansa ba. Ul ba'asan shadidan, masu tsananin ƙarfi, su ne waɗannan mutanen Nebuchadnezzar. Shi wannan sarki Nebuchadnezzar azzalimi ne, ya ce ma shi Allah ne. Saboda haka su kuma can Banu Isra'ila sun kafircewa annabinsu, Annabi Armaya'u. Annabi Armaya wanda da Turanci suke cewa Jeremiah. Ka san mutane su ce, to waye kuma Annabi Armaya'u? To ai akwai annabawa da Allah ma bai ga annabi su ba. Wa rasulan lam naqasushum alaik. Akwai rasulu, manzanni, Allah ya ce annabi ma ban ga maka su ba. To yana cikin wannan shi Armaya'u. To sai suka kafirce masa Banu Isra'ila. Da suka kafirce masa, sai Allah ya hukunta su, ituro Bukutu Nasar. Ito tun daga Babila da runduna mai yawa, ya zo ya afkawa Jerusalem, Ma'ana Urushalima, Baitul Maqdis, ya rushe ta, wacce Annabi Sulaiman ya shekara 46 yana ginawa. Ya rushe ta, sannan ya zuba shara a ciki da mushe. Sannan Attaura, ita Attaura gaba ɗaya ta da take a Jerusalem, ya ƙone Attaura. Attaura fa wacce Annabi Musa aka sakawa, original Attaura, ya ƙone ta. Ka san Attaura fa ta ɓata a dalilin abubuwa irin wannan da nake faɗa. Original Attaura wacce aka sauka Annabi Musa ta ɓata, saboda original ɗin wato volume 40 ce. Me volume? Sifili za a ce kenan ko ɗaba'i? Sifili 40 ce. Kuma kowane volume, ma'ana kowane sifili, yana da sura 1000, kowace sura kuma tana ɗauke da aya 1000. So da kan ka gama karatun Attaura daga farko zuwa ƙarshe sai ka shekara 40, ba haɗa ba, karatu kurum, saboda girmanta. To da iri ɓaci a Urushalima, ma'ana Baitul Maqdis, ya rushe ta, sai ya tattara Attaura gaba ɗaya ya.